الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a, 9 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436 da 37, daidai da 23 ga watan Oktoba, shekara ta 2015. A ci gaba da muhadara wacce muka ɗauko a jiya domin taya Hidayatu Usman da Abdulwahab Abdulaziz, Amina Abdullahi da Abdulsalam Mahmud, Sa'adatu Yahaya da Mustapha Alhassan murna na samun karuwan aure da suka yi, wanda muke masu fatan alkhairi. Muna tawassuli da kyawawan ayyuka, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin wannan aure nasu. Allah ya zaunar da su lafiya. Irin hidiman da iyayensu suka yi masu, Allah ya sa su masu yi nasu mafiyin haka. Iyayen kuma Allah ya masu sakayya da kowane irin sakayya na alkhairi yake ma bayi waɗanda suka yi tarbiyyan 'ya'ya irin waɗannan. Allah ya masu tukwicin gidan aljanna. 'Yan matanmu da kuma zaurawa, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Waɗanda suka daɗe cikin ma'aikatan auren, Allah ka sa masu albarka a zamantakewansu, ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ke fatan su masu ga sun aurar da nasu haka, Allah ka nuna musu wannan yanayi, su masu aurar da nasu su zauna lafiya. A jiya in ba ku manta ba, mun shiga gaban da mala yake cewa hirsu salaf ala zawaj, irin yadda magabata na ƙwarai suke da kwaɗayi da san a ce kowane matashi ya yi aure ko kowane magidanci ya riƙe auren da kyau, da san a hayayyafa kuma a tsayi wajen tarbiyyan waɗannan 'ya'yan da aka haifa, ya kai ga suna ta ƙoƙarin kwaɗaitarwa, zaburarsuwa, an kararwa dangane da alherin da ke cikin aure. Har muka ji sukan ɗauko ayan cikin Suratin Nuri da Allah maɗaukin Sarki yake cewa wa ankihul ayama minkum, haka ma ku aurar da waɗanda ba su da aure. Haka za ku fassara ayan, ba wai a ce sai zaurawa ko 'yan mata ko bayi maza da mata. A duk wani wanda bai da aure kuma ya kai minzilin auren, to Allah maɗaukin Sarki ya ce a aurar da su. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum.
Da kuma mutanen kirkin cikin bayinku mazansu da matansu. Domin a wancan lokaci ba kasafai bawa yake zama mutumin kirki ba sai wanda Allah ya zaba. Domin in baiwa ce, mafi yawancin masu siyan bayi mata suna siyan su ne saboda su riƙa tilasta su fasikanci don su riƙa samun musu kuɗin kashewa. Shi yasa ma Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga, kakku tirsasa bayanku zuwa lalata don wai ku samu kuɗi. In aradna tahassunan, akwai wacce za a yi a yi ita da ce ba za ta yi ba, kuma babu wani doka daga Allah wanda Allah maɗaukin sarki ya hana a wannan lokacin, kawai ita mai mutunci ce. To a wannan lokacin ana sa su a mari, a yi ta dukansu, a hana su abinci, wasu ma wannan ya zama sanadiyyar mutuwansu. To shine Allah maɗaukin sarki ya jan kunni da cewa ko da ɗai a bar wannan aiki ba daidai ba ne. To ƙarshe ma Allah maɗaukin sarki ya ce aurar da su. In ya kuno fuqara, in kuna ganin su talakawa ne, ma'ana wanda ya zo neman aurenki kina cewa wani Allah ya kiyaye, ai na fi ƙarfin shi, me yake da shi, kuma menene waɗanda suka tsaya mai a matsayin makusantan shi, ma'ana iyayen shi da waɗanda ke rukun shi suke da shi, ina ma laifi in shi bai da shi, to kuma a samu cikin danginsa akwai wasu manya wanda in ya gaza za su tallata, za su ɗan tallafa mai ya tashi. Inda wannan sai a maneja aure shi. Allah ce kake wannan. In ya kunu fuqara, in kina ganin talaka ne haka, je ka auri wanci. Sai wani ya ce to me na sama ya ce walantana ya jefo mana ƙasa, shi auren jari yake yi, ba zai je ya aure ta ba saboda iyayenta ba su da komi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yana auren inda ake da komi ne. Sai aka ce je ka aure ta. In ya kunu fuqara, duk yanda suke cikin halin rashi, yughnihimullahu min fadlihi, da sannan Allah maɗaukin sarki zai wadatar da su daga falalan shi. Wallahu wasi'un, ai Allah mai yalwa ne, alimun, kuma Allah masani ne. Ita gwamnatin Allah gwamnati ce wacce ta san kowa, kuma gwamnati ne wanda a cikinta akwai komi. Shi yasa duk wanda ya aure da nufin ya kame kanshi, to annabi ya ce yana ɗaya daga cikin mutum uku da Allah ya yi alkawarin zai tallafa musu. Daga ciki akwai bawa da aka rubuta ma fansa yake fafutukan ya samu ya biya, da kuma wanda ya aure da nufin ya kama kanshi, Allah maɗaukin sarki ya yi alkawarin zai rufa mai asiri. To ke baki san ta yadda Allah maɗaukin sarki zai yi maku agajin wannan rufin asirin ba. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ita wannan lacca ne mata take, don me yasa za ki aure? Da kika yi auren, me yasa kika yi auren? Kun gane wannan? Dama kin yi auren ne don ki aure mai kuɗi ke ma ki arziki? Ko ko kin auren ne domin yana da dangi manya, ana jin labarinsa a ko'ina, ke ma a riƙa jin labarin ki da danginki? Ko ko kin yi auren ne don ki kare mutuncinki, kuma kin yi saboda Allah? In don wannan kike aure, to ki shirya, Allah maɗaukin sarki yana nan zai tsaya maki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa kazalika fa bin nikah ya'ti alwalad alladhi idza sara salihan. Mala ya ce kun ga ta hanyar yin aure ne ake samun ɗa idan an tsaye wajen tarbiyyan shi da kyau ya zama na ƙwarai, nafa aka wa an tafi kabarika, wannan ɗan zai riga amfanar da kai, yana amfanar da ke a lokacin kuna kabari. Kama ƙalan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kama yadda annabi ya ce iza mata ibn adaman qata amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya rasu, to dukkanin wani aikin da yake yi, to wannan aikin ya tsaya sai dai ɗayan uku. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, aw ilmun yantafi'u biha, ko ilimi wanda ya mutu ya bari al'umma suna cin moriyan wannan ilimin, Aw waladun salihun yad'u la, ko kuma ɗa na ƙwarai wanda zai riƙa yi mashi addu'an fatan alkhairi. Waɗannan gina masallaci ko makaranta ko dasa wata bishiya, duk dai wani aikin alheri wanda al'umma za su ci gaba da cin moriyan wannan aikin da kika yi, to wannan zai riƙa ci gaba da zuwa maki da lada ko da kina cikin kabarinki. Haka kin karantar da ilimi mai amfani kuma al'umma suna ci gaba da cin moriyan wannan ilimin, to shikenan alheri zai ta zuwa maki ba ƙaƙƙautawa. To na ƙarshe ce ɗa na ƙwarai, ƙa'idan sai ɗan ya zama na ƙwarai. Tsakaninku da Allah, kuna iya tsayawa tarbiyyar 'ya'yanku? Wannan shine kusan jigon abin da ya sa na ce mu gina lakcan nama a haka. Me yasa za ki aure? Da kika yi auren, don me kika yi? Tsakanin da Allah, mafi yawancinku kuna lura da 'ya'yanku da kuka haifa? Kun damu da su wajen tsayuwa kan tarbiyyansu tsakani da Allah? Su ne fa ribanku duniyanku da lahiranku. In ɗan mutum ya fanɗare, an riga an samu matsala. In dan a haifi yaro ne, a yi mai wanka, a sa mai tufafi, a yi waye, mai amfanin haihuwan shi? Kuna gane wannan da kyau ku? Yaro ya falli daji, iyaye suna kallo, yana yin abin da ya ga dama. Hasali ma shine zai riƙa masu wahayin abin da ya kamata su aikata, shi yana gefe ya zama fanɗararre. Kuma shi kenan su sun yadda da fanɗarewan shi haka. Ku tsaye wajen tarbiyyan 'ya'yanku zo mutane na ƙwarai, ba wannan kuke kallo ba. Yarinya ta fita ta zo miki da kuɗi, kawai sai ki ansa, shi kenan. Yarinya ne, yarinya arziki ne, Allah maɗaukin sarki ya yi ta da ƙashin farin jini. Mun gane? Yarinya ta zo da waya, baki san ina ta samu shi ba, ba abin da ya dame ki da wannan. Ɗaki ne za a bata, tsuran ɗaki, an yar mata da yar tabarma kawai, shikenan sai ga ta fixin ɗaki, abubuwa iri-iri kawai tana ta sawa. A ina ta samu su? Ba ruwanku da wannan. Ta kama hanya, ta yi aure, ta tafi. Mai irin wannan ɗabi'an ne kuke sa ran ta zo ta haifi jikan da wannan jikan za a ce masha Allah game da shi? Dole ku sa ido don gane da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanku. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce lau bakkara bizawaj fa anjabat lahu waladan salihan farabbahu. Mala ya ce da dai a ce mutum zai yi aure da wuri, kuma a ce a haifan mai ɗa da wuri, ɗan ya zama na ƙwarai, ai dace uban da uwan sun tsaya sun yi tarbiyyan ɗan yadda ya kamata, to wannan ɗan ko wannan uba, lau mata, da yanzu zai kwanta ya mutu, ya mutu mutuma'innan, zai rasu ne a natsa kawai abin shi, hankalin shi kwanci. An gane wannan da kyau ku? Da wannan ne da yawan mata suke cewa ana zaune da su kamar ba son su ake yi ba. Ina gaya maki, daren da mai gida ya sa ido ya ga kina da damuwa dangane da ɗan shi, na rantse da Allah ba zai ƙara son ki ba, sai dai ƙara zama da ke kawai, na zaune da ke haka kawai. Ya kamata ku san wannan. In kina kishi da uwar shi, ina ruwan ɗan da wannan kishin da kike yi? Me da mishi da shi? Ina ruwan uba da wannan kishin da kike yi? Nan ne muku lecture kan kishi. Mafi yawan abin da mata suke ba sunan shi kishi ba. Na farko, nau'i ne na hassada. Na biyu, alamu ne daga cikin alamun hauka. Kun gano wannan da kyau ko? Ba na fara lecture dangane da abin da ya shafi abin nan ni'ima hankali ba. Za ku zo za ku ci. Ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'un hauka. Ka ga mace wai tana kishi, tana kishi da yaron da ma bai san inda kanshi yake mai ciwo ba, ta azabtar da shi, ta cutar da shi, wai tana kishi da uwar shi ko tana jin haushin uban yi kaza. Duk wannan ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'un rashin hankali. Amma ta ya ɗauke ta aje a sa mata mariya aje ta kawai. La fa'ida ta fi ci gaba da zama da irin wannan ƙazamar mai lalataccen ɗabi'a. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. ‘Ya'ya da yawa za ka ji suna kuka da cewa abin da ake masa a gida ba sa son shi. Haka ke sa yaro ya taso ya zama bai da tausayin al'umma kwata-kwata, ya zama mugu.
Bayan ya zama jagoran al'umma, dukiyansu da rayukansu da kulawansu yana hannun shi. Saboda an riga an bankara tunanin shi lokacin da ake tarbiyyan shi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce ya mutu mutma'innan, zai mutu ne cikin natsuwa, bi anna lahu waladan min ba'dihi yad'u lahu. Saboda yana da ɗan da a bayan shi zai riƙa mai addu'a. Ba fa cewa kai kawai ka mutu ka bar ɗa ba, ka mutu ka bar ɗa na ƙwarai. Yanzu irin wannan take azabtar da 'ya'yan wasu, kuna tsammanin idan uwarta ko ubanta sun mutu ta yi masa addu'a Allah zai karɓa? Ita 'ya ta ƙwarai ce? Sun yi asaran haihuwanta. Kuma duk wannan iskancin fa da sunan kishi yake yin shi. An gane wannan da kyau ko? Wadda sunan kishi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce bi khilafin lazina ya ta'akharuna fi zawaj, saɓanin waɗanda suke yin jinkirin yin aure, fayamutuna wa auladuhum sigar, za a waye gari mutuwa ya zo masu, 'ya'yan suna ƙanana, ya tama za su mutu su ba su 'yan marayu, laisa lahum abun yarbihim, ba su da uban da zai tarbiyyansu kuma. Kun gano wannan da kyau ku? Babu. An mutu an bar matan ne, ga shi nan sun mai da 'ya'yan, kowanne yana ganin shi ɗan uba ne, wani yana gaba da shi, wani yana gaba da wannan, saboda matan sun nuna musu in ba su da suka haifa ba ruwansu da kowa. Ni wannan kes ɗin ko Allah ya sa mana aljanna, za mu ga matan da Allah zai masa wannan shari'an, wanda ma ba su da alaƙan jini, Allah maɗaukin sarki ya ce su haɗu kasa rabu. Sai waɗanda ga addini ga komi ya haɗa jini ɗaya, wasu ne kuma aka raba su ƙarfi da yaji lokaci ɗaya. Wannan rikicin ko sai an je lahira kawai za ki ga yadda Allah zai wasan kura da ki. Duk ku daina wannan abubuwan da kuke, ba addini ba ne, kuma ba abin ne wanda yake burgewa ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa haza yumkin an ya haditha li ayyi ahadin, wannan zai iya faruwa ga kowa. Duk wanda yake jinkirin aure ko sai ya sha mamaki. Lakin la shakka annahu ya hadisu lilladhina yu'akhiruna zawaj, amma ya fi faruwa ne ga waɗanda ba su son yin aure da wuri, aksaru min alladhi ya hadisu lil mutazawwij, sama da wanda ya aure da wuri. Akwai wanda zai aure da wuri Allah ya jarabce shi bai samu haihuwan da wuri ba. Amma mafi aksarin wanda za ku ga sun manyanta suna neman taimako, 'ya'yansu na neman taimako, ba abin da ya sabbaba masu wannan matsalan sai jinkirin aure, so ba za su yi auren wuri ba. A nan na sha buga misalin ce ku kalli manyan ƙasan nan, 'ya'yansu manyan mutane ne su ma. Amma don menene mu mutanenmu suke da irin wannan ɗabi'ar? An gano wannan da kyau ko? Saboda me to? Sai wannan ya ce ni sai na gama makaranta, wanda ya ce wata har yau ba daga wanda take so ba. To kika kike halice shi wanda kike son? Kun gano wannan da kyau? Saboda shirme kawai kuna ɓata ma kanku lokaci. Abin da ya kamata a yi shi a kan kari a kan lokaci, mutane sai su ƙi yin shi. A zo a yi ta nadamar rayuwa ƙarshe, a kwanta a mutu a baki da 'yan ƙananan yara, taimako ya gagara. In ma an mutu an ba su da dukiya ne, wani mugu ya cinye. Ki rasa inda za ki zama almajiran ƙarfi da yaji. Kun gano wannan da kyau ku? Shi sa waɗannan abubuwan ku tsawo kalle su da kyau, ba ku san inda alherin yake ba. Ko musamman ku mata wanda rayuwanku kashi 90 kuna yin shi ne a tsakankanin aure. Kun gane? Ya kamata a ce kun yi abin da ya kamata a kan kari a kan lokacin da ya kamata. Zuwa lokacin da za ki daina haihuwa, kamata ya ce ɗan da ke gabanki mako to aƙalla ya balaga, ba ki da wani ɗan da zai zama maki matsala. To kin gama tarbiyyansa tsaf, abin da ya rage kawai za ki riƙa cin fanshan ki ne kawai yanzu. Yara sun gama haɗuwa, sun gama kai ƙarfi. Amma yanzu a ce waje wannan ai yarinya aka yi ma'aure, Wai ta dole Turawa sun lalata mata tunani. Su Turawa masu irin wannan ɗabi'un ai mazinata ne su duka yi. Su suna aure ne? Bature na aure ne? Ba sai ya gama iskanci ne gaba ɗaya, sun haifi 'ya'ya wajen huɗu, sai a je coci a cewa lokacin ne za a aure ba, ko ba ga suke ba? A unguwan nan fa akwai matan da ni na san tana da 'ya'yan da sun kai guda bakwai. Kawai shi kenan, wai ran nan kawai sai ta kawo min wai wani kati da wasu abubuwa, wai za a je ɗaura aure. Na ce, me faru? Ko rabu da mijinki ne? Ko ta ce a'a, ai waya da shi za a aure. Na ce to duk zaman da ake tintini me ake da cewa ana shirye-shiryen auren ne. Suwance da suwance da suwan da na sani fa, to ai mu dama haka muke. Ni ce to wai shine wai yanzu a je a aure. Suna zaune ana ce mashi baban wane, baban wance, sa ta shegantaka a cikin gari. Wannan auren ya sa suka haɗa ina su ina suka bar garin nan, saboda ana ta masu tsegumi ko ina. To irinsu ne fa in sun ga za a aurar da yarinya shekaru 14, 15, 16, sai a fara cewa wannan ai yarinyan ta isa aure ne, kaji shegiya. Ita kuma ta isa auren fa ta kai kanta ɗakin ƙato. Ita kuma wannan addininta da ɗabi'anta ya hana ta. Kun gano wannan da kyau ko? Ba za ta yi ba. Sai aka ce to bari a mata aure, sai ta fara sakin irin wannan maganganun. Ana nan sai maganganun sai su riƙa kaiwa kunnun wawayen cikinmu, su kuma wawayen cikinmu sai su riƙa masa talla. An gano wannan da kyau ko? Yanzu misali kin kai shekara 20 ba ke aure ba. Mace shekara nawa ne ƙarfin da ke karewa kike tsammani? Eh, kin kai shekara 25 ba ke aure ba, me yake tsammani zai faru da ke a gaba? Kina tsammanin ɗanki zai kai shekara 20 kina nan cikin ƙarfinki? Eh, iyakan ƙarfi fa kamar yadda malamai suke sittuna ne au saba'una, kuma yanzu kaɗan ne ke ƙetare me. Duk wanda ya kai shekara 60 yanzu, in ba Allah ya mai kyan jiki ba, ya riga ya gama rududdukewa. An gano wannan? Ga lalurori, ga kaza, ga kaza. Amma mutumin kirki zai zo neman aure, an fara kallon yana da gida, da me ya zo, me yake bata, me ya kaza, an kosa kwaɗayi kawai malam. Duk ku daina waɗannan abubuwan. Mutumin kirki na zuwa magana aure kawai a daidaita kawai auren na wuce wannan wajen. Ana nan wacce ta yi auren da wurin da wanda ba ta yi ba ko za ga bambanci a yi. Za a kai lokacin da wannan tana kwance, za ga atamfofi suna zuwa, za a ga ragunan layya suna zuwa, za ki ga kujerun aikin hajji suna saukowa min ayin inda 'ya'yanta. Tana kwance sai da ce je ka wajen wani ka ce maka kaza, wane kai za ka yi masu wane kaza. Ke yanzu za ki iya gama 'yan ƙananan 'ya'yanki yi kaza yi kaza, ba neman taimako suke ba. Ke riƙa ɗiban ƙananan yara kenan kina zuwa gidan baffannai da kawunnai da gidan yaya yaya, ana bara da su amma a fakaice don a gansu a taimaka. Duk ba wannan ba ne. Amma in an haƙura yaran nan suka taso a lokacin da ya kamata, aka yi tarbiyyansu yadda ya dace, za a ga alherin nan gaba na duniya kenan kafin na lahira ma tukuna. An gano wannan da kyau ko? Yasa magana auren nan kar a sakaci da shi. Kuma mijinki na mutuwa ki marmaza ki aure kawai. Mijinki na sakin ki, ki marmaza ki aure kawai. Ai ni wallahi tallahi, wai wata ne fa take gaya min, ni take gaya maganan nan, wai wasu ma da suka yi auren sun gaya masu wai gara ma su yi zaman su, su da ba su yi aure ba ya mafi. Sai ni dariya na ce kash, ita na wani ke gaya min, dan ɗalibana ne. Sai nake ganin da wancan ni ta gaya ma da ina da ansan bata, amma barin ba da ansan yanzu. Sai in ce kuma kike zaune da mijin naki, ai da sai ki fito mu tafi tare. Kawai masu iya magana ne suka ce wa an ga wawa, sai aka cewa saki matanka ka zo in gwada ma zaurawa. Wai yana da mata ne ba, wai ya sake ta a zuwa nuna mai inda zaurawa ke arha. Rainin wayo kenan. Aure fa ibada ne kike yi fa, za ku zo ku ji zaman auren ibada ne. Amma da ce ina ta fi son abar da kawai ta bulayi ta yawo a cikin gari yadda ka san godiya.
Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. A cikin littafin Tazkirul Bariyya bil Huquqiz Zawjiyya, juz'in farko, shafi na 29, malai ce wa qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi bayani kan irin waɗannan matsalolin da muke tattaunawa. Yace istadalla ala tafdilin nikah ala takhalli li nawafil al-ibada. Waɗannan abubuwan da muke ambatawa yana nuni akan cewa aure, yin auren ya fi falala ala takhalli, sama da mutum ya keɓantu li nawafilil ibada, don yin nafilfili saboda bin Allah. Da ki riƙa azumin Litini da Alhamis, ko azumin 13, 14, 15, ko kina azumin Tasu'a da Ashura, ana ta saɓani za a yi ko ba za a yi ba, ko azumin kaza, ko ibada kaza, ko sallan dare kaza, ko yawan karatu kaza, yin aure ya fi wannan. Bi anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, ikhtaran nikah li anbiya'ihi wa rusulihi, Allah ya zaɓi yin aure ma annabawan shi da manzannin shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wala qad arsalna rusulan min qablik, haƙiƙa mun aiko da manzanni kafin kai, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, ko muka sanya suna da mata, suna da zurriya. Ta mu kasa a faifai, kin fa annabi ne? Annabi yana da aure. Har ma wasu mazaje da suka zo gidan suka yi bincike, aka ce ai kaza, sai wani ce shi ba zai aure ba. Annabi ya zo masa fada, ya ce duk wanda ya kyamaci tsarin rayuwata, ta wannan bai tare da ni. Mun gane? Yanzu ke aure bai fi maki ba. Ana nuna 'yan mata ga su nan gantsa gantsa, wai suna fim, gansu suna rawa, gan suna kaza. Wannan lalacewa har ina? An taɓa su sana'a suke. To wannan lalacewan shi ke son ki akan me? Auren nan dole ne a tsaya a yi shi, in an yi kuma inganta shi, in an tashi abubuwan da suke faruwa cikin zamantakewan aure kuma a yi haƙuri. An gano wannan da kyau ko? Zama yau da kullum, ke kanki in kin zauna ke kaɗai a ɗaka wani lokaci sai kin yi haƙuri da kanki. Haka ne ko ba haka ba? Wanda na kina zama da mutumin da tunanin shi da hankalinki da abin da yake so da wanda baya so ba iri ɗaya da naki ba ne kwata-kwata, sai an yi haƙuri. Wannan haƙurin da kike yi ibada ne. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa inda lokaci ci gaban lakcan nan zan zo maku wani lakca kai ma'aurata dai sun more. Za ki ji irin yadda suka more. Ke ko kina nan zaune ki ce, oh, garin daɗi na nesa, wai goruwa ta ga matan aure. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan aya da Allah ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, aya ta 38 cikin suratul Ra'adi. Wa fi haqqi Adam, dangane da al'amarin Annabi Adam kuma Allah ya ce waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Waja'ala minha zawjaha, sai Allah maɗaukin sarki ya sanya daga jikin Adam ɗin aka halitta mai matan shi, sai ce liyaskuna ilaiha, don ya samu natsuwa da ita. To don me kika yi aure? Don ki je kina tada hankalin mijinki? Ko don mijinki ya samu natsuwa da ke? Amma an yi aure kullum mijinki yana gaya miki, ke wance bari ba, bari bari. Duk wacce ake ce mata bari bari bari, don Allah akwai natsuwa tare da ita? Kullum yana ban san kaza fa, ban san kaza fa, akwai natsuwa? Mafi aksarin mazajen da ke zuwa hira a dandali da daddare da ina da yamma da waye, ga gidajensu da iyalansu ba za su je su zauna ba. Tsakanin da Allah akwai natsuwa cikin wannan? A ce ke mace ce amma mijinki ya ƙetare ki, ya je ya zauna da wasu ƙarti a waje, ba abin da suke sai gardama da musu da labarin ƙarerayi, ba wani abin da ke amfanar da shi ko ya amfanar da su. Kowa ta koro shi ya zo ya zauna a nan. Alheri ne wannan? Akwai natsuwa haka?
Ko kuma a zo a zauna kawai a kafa benci ana kallon kan hanya, musamman a unguwanni irin namu, waɗannan awakin banzan suna ta wucewa. Kalli wancan, kalli wannan, a kalli wancan, a kalli wancan. Yana ta tunani a ran shi, yana tunani. Wanda bai da ƙarfin imani sosai, to shikenan sai ya san to yanzu yaya kuma zai yi, me zai nema a yadda da shi. Daga nan kawai sai ga ya fara neman karuwai. Hatta waɗanda ake kamawa ake cewa suna lalata 'yan mata, 'yan ƙananan yaran nan, a ce yaro ya je ya lalata yarinya, ga ta nan kai ta asibiti. Inda an mai aure da wuri haka zai faru? Na biyu, wanda yake da aure yake irin waɗannan iskancin, da matan na ɗebe mai kewa, haka zai faru? Kun gano wannan da kyau ku? Amma kin zauna mijinki gaba ɗaya baki san da zaki tarere shi ba. Sam baki san da ake tarere shi ba. Yanda ake tarerayen saurayi a waje fa da bazawari da ya zo neman bazawara daban da yanda ake tarerayen shi kuma wanda ya aure. Don shi saurayi a waje in kika yi kwalliya, kika yi ado, kin gama burge shi, dama iyakar rabon shi kenan shi. Amma magidanci don kin yi kwalliya, kin yi ado, akwai sauran aiki yayi, ba abin da kika yi. Don wannan dama yana ta ganin shi tun a gidan kwaye, ya wuce wannan wajen. Idan namiji ko ki daina ɗauka irin idan ki ne, tunaninki ba irin tunanin ɗa namiji ba ne, hankalinki ba irin hankalin shi ba ne, komi ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa Allah ya ce auri guda huɗu, in an samu dama an ƙaddamar da jihadi kuma ya ƙara da wasu 'yan ƙwara ƙwarai. Duk wannan abubuwa ne wanda idan shi yana mai tunanin abubuwa da ba irin naki ba. Kin yi kwalliya, kin zo kin wuce, sai ya kalle ki kawai ya ga budurwa. Ba shi kenan ba. Akwai abubuwan da ya kamata ki na jawo hankalin shi, wanda kika yi ba shi za ki jiya ba, ba shi za ki yi gobe ba, ba shi za ki yi kaza da kaza ba. Abubuwa ki ta canza na jawo hankalin shi. Allah Allah yake ya gama aiki, ko ya dawo daga makaranta, ko ya dawo daga kaza, ko ya dawo inda kike. Shine yana samun natsuwa da ke. Kuma zai da kike bacci zai shigo saɗab saɗab, ya ja matashi ya koma falo ya shimfiɗe bacci. Sai an kira sallah, kiran sallah ya tashe ki, nan ka kwanta, nan ya kwanta, wani ba dole ya kwanta ba, na ruwan shi da ke. Kin ƙi yin abin da ya kamata. Na sha gaya muku a nan, ɗa namiji ko yadda ka san jaririn da aka haifa yau ne, yadda kike tattashin wannan jaririn ku, billahi azim haka zaki tallali namiji. In ko kin ƙi ko wata ta tarare shi a waje, shikenan. Kwara kwara raba kwana tare da amaryan da baki santa ba. Na gaya miki gaskiya. Shi sa ku san me kuke ciki. Dole ki canza yanayin yau, duk tsufanki ba dai mijinki ba ne. Dole ki iya magana, ki iya kwalliya, ki iya abinci, ki iya tarairaya, ki iya duk abin da zai jawo hankali. Sannan in ya jala ya ce ban son kaza, ko ranki na son wannan abin, ki bar shi. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu ba irin waɗannan abubuwan ne kiris ya ja masa Aisha matsala a gidan Annabi ba, da Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ka gaya ma matan nan naka, in kuntunna turidnal hayata duniya wa zinata, to fa ta'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. In wannan duniya kuke so ko, to ku zo duk a sake ku ma, to sai mi? Amma in Allah da Annabi kuke so, to ga yanda za ku yi. Sai aka nuna masa abin da Allah yake so, abin da manzon Allah yake so, wannan in sun yi shine za su rabauta. Ana gaya musu kuma suka ɗauka suka ci gaba. An fahimci wannan? Dole a zamantakewa yau sai an samu rashin jituwa, sai an samu rashin fahimta, sai an sa to amma ya za a gyara? Ina gaya maki, a duk wani hayaniyan auren kin gan shi ko, in kin ga rigima kashi 100 ana nuna maki tsakanin mata da miji, kiɗi bi 95 ki zuba matan kawai, matsalanta ne. Ai duk sanda namiji ya auri mace yana son ta ko, in kin ga an fara samun matsala, ita ta jawo shi. So da yana son ta ne ya aure ta. Namiji fa ba a mai auren dole. Ina gaya maki, in kin ga an mai auren dole ya bari ko, matsiyacin dama yana so ne. Amma billahi lazi in baya so, tuni zai katse gudu tuni.
Bayan ya fahimci cewa kawai in na ce na sake ki kin saku, ya ba sani. Shi sa dole ne a gyara wannan ɗabi'ar, a gyara wannan yanayin. Kuna gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To ya ce an saman ma Adamu mata ne. Wai Adamun nan yana ina ne sanda kafin a samu mai mata? Ba yana aljanna ba? Ci da sha da tufafi da kaza yana da matsalansu ne? Bai da matsalan ko ɗaya. Amma bai da natsuwa aljannan sai da aka samar mashi mata. To ya kamata ki sani girkinki da kwalliyanki da kaza da kaza da aikin banza ne in baki ɗauki hankalin mijinki kin dawo da shi kanki ba. Kuma za ki gyara ɗabi'u ne naki gaba ɗaya kawai. Dole ki yi abin da zai ji hankalin mijinki zuwa gare ki. Duk inda kike yana tunaninki. Amma yau bature sai ya lalata tunanin mata, wai ai yanzu dole namiji ne ya riƙa kula da ke. Kyarin ko? Za ki sani ai. Wai ya riƙa kula da ke, da wani dalili zai riƙa kula da ke? Ba wannan dalilin da zai riƙa kulawa da ke. Dole ke ne za ki kula da shi ne ke kulawa da jaririnki. Ba yana ta cewa ki mai da mijinki ya zama mijin kantace ba. Kina tsammanin namiji zai zama mijin kantace ne kawai da irin wannan ɗabi'an naki? Yau a zugo ki nan, gobe a zuga ki nan, wance ta bugo maki wa wane maki kaza, kina ta yin abubuwa na sabon Allah. Mijin ne zai saurare ki haka? Ya yi hauka ne shi? Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa dukkaninku ku tsayo wajen yin abin da ya kamace ku. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Waqtata min zamani kalimihi 10 sinin. Kuma ku ga irin yanda Kalimun Rahman, ba Musa kallama ayar Allah yake cewa ba, a cikin zamanin shi ya kwashe shekaru 10 fi ri'ayatil ghanam, wajen kiwon dabbobi, mahar zauja, domin ya zama sadakin matar. Shekara 10 ya kwashe yana kiwon dabbobi don ya zama shine sadakin auren shi. Inda za ki san aure na da mahimmanci. Annabin Allah ya yarda ya wannan. Amma ba abin da ya dame ki da wannan. Za ki tozarta aure ba komi. Kuma ɗan abin da za ki ya sabbaba maki matsala da mijinki ko bai fa da yawa fa. Ɗan abin da za ki ya ɗaga darajanki da mijinki har abada shi ma bai da yawa. Ko ba ki san menene za ki ya haifa maki da matsalar ba. Ke ba ki san shi ba. Kila ba maki kin yi wasu manya-manya bai ce komi ba. Ɗan ƙaramin nan da ke ganin in ne wannan ma ba komi, in ya haɗa da wancan sai ya ƙara girma. Shi yasa duk wacce ke nan ko da wacce za ta ji waɗannan bayanan ta shiga taitayinta. Aure ba abun wasa ba ne. Duk abin da yake ki gyara. Nan na gaya muku wani yana complain wai matan shi ta zama wata uwa. Duk in ka ji namiji ya fara misalta matan shi da wannan koto, ɗayan biyu, ko da ya kusan jingine ta, yana aurenta amma zai jingine ta, ko kuma ya kusan rabuwa da ita, ko kuma ya fara leƙo rayar da sunnan manzon Allah. Ina gaya muku gaskiya. Amma mutum da ke ga ya je yana leƙe-leƙe, yunwa yake ji ai. Amma abin da ya kamata ku kula da shi kun ƙi ku kula. Wai wa ni ne zan kula shi? Allah, ƙaryan shi ya sha ƙarya, sai dai shi ya kula ni. To kina nan ko za ki ga hukuncin ƙin kula shi. Ko kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa ma'alum miqdar hazi sinin al'ashar fi nawafil al'ibadat. Abu ne sananne gwargwadon waɗannan shekaru guda 10 a ƙaddara da yinsu na nafilfili. Mutum zai tsaya na ta nafila shekara 10 ne? Eh, me zai je yana na kiwo don yi nafila? Zai yiwu? Amma ya je kiwon shekara 10 don a bashi aure. Waktara li nabiyihi Muhammad afdal al ashiya, falam yuhibba lahu tarkun nikah, bal zawwajahu bitis kama fama fawqahunna. Jiyan da Allah maɗaukin sarki ya zaɓan mu annabi abubuwan alkhairai a duniyan nan masu yawa, amma duk da haka manzo Allah bai bar aure ba, sai da ya auri mata tara Ko sama da haka. Ya mutu ya bar mata tara, amma ba mata 12 ya aura ba. Kun gano wannan da kyau ku? Shi sa maganan aure ko kar ku sake ku samu matsala game da shi. Kuma da dama an ɓata tunaninku, wai ke abin da yake son kika aure ke zauna daga ke sai mijinki. Mun gano wannan? To kika ki roƙi Allah ya mai da ke tantabara kawai, shi kenan ki je ki ta rayuwa a haka. Amma cin da Allah maɗaukin sarki ne ya ce ga wanda yake da dama zai iya ƙara aure ko ba kuma wacce ta isa ta hana a yi. Kun gano wannan da kyau ko? Shikenan kawai zai auren shi, to shikenan, mai gida lafiya za a ƙara wace Allah lafiya lau, kawai suna ne za a raya. To shikenan, to Allah ya ƙara ma suna rayuwa. Shikenan kawai, shikenan sai a je sai a auren. Sai ki natsa kawai, kowane ta tsare win ɗinta, a ci gaba da yin abin da ya kamata. Ma to me ya rasa ne wannan mutumin zai aure? Ba wani abin da ya rasa, kawai kuɗi ne ya samu ya rasa inda zai kashe su. Shikenan kawai a tsaya nan kawai, ba shikenan an wuce wajen ba. Sai ki koma ki kalli me yasa. Ni na kasa gane. Yanzu ina nan zan yi wani kes yau bayan la'asar ɗin nan. Wai tana cewa wai ita sai ya gaya mata wai laifin menene ta yi. Na kira shi na ce, to kai laifin me ke ce? Ba laifin da ta yi. Ya ce to Allah ya hana ni ne in yi. Na ce Allah ya ce ka. Ya ce to shikenan kawai zai yi ne saboda Allah ya ce. To ta ce da Allah zauna, ce shi ba zaman da zai ta kawai zai abin da yake so ne. Kun gano wannan da kyau ku? To shine sai na ce ta zo nan mata nasiha. In namiji ya fara ɗaukan irin wannan matsayar, to zai mai da ita baya ne. Kun gano wannan da kyau ku? Wallahi daga ran da kika yi aure kin ci gaba. Daga ran da aka ziga ki, ai kalle ki yar cas cas, kai la isa kaza kaza, sun kai ki sun baro ki. Ai kina yin aure ko kin yi gaba, ba yanda za a yi ki koma baya. In ko kika bar gidan aure ko, to kin zube duka. Misali yanzu shugaban ƙasa Goodluck da ya sauka, zai tsaya takarar kansala? Zai tsaya takarar ciyaman? Zai tsaya takarar gwamna? Dan majalisar jiha fa? Sanata fa? Zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa? Yanzu ya yi gaba. In ya sake ya rashin mutuncin da zai koma baya ko, to ya mutu har abada. In aka sake aka bincike shi aka gano wani cin hanci da rashawa, har aka ci ƙwallon shi aka sa shi a gidan yaro ko, to ya mutu murus. To haka matan aure in ta sake ta yi aure, wai aka ce wai wani dalili ya sa ta fita ba mutuwa ba, to billahi azim ta shiga uku. Ina gaya muku gaskiya, duk yanayin da yake ciki ki hakura da shi, shine darajanki, shine darajanki. Ba wani abin da zaki ƙara yi wanda ya kai wannan. Kamar sanata ne a ce ya an yi zaɓe bai ci ba, kuna tsammanin zai ƙara takarar wani abu ne in ba takarar kujerar gwamna ba? Ba wani abin da zai takara don ya fi ƙarfin wannan abin, kuma abin kunya ne gare shi wannan. Yanzu ke kin yi aure, ba abin kunya ba ne a cewa an zo ana sallama da ke, wai an zo wai zawarce wajen ki, ke mijinki ba mutuwa ya ba, wai a kawai tsiya ne kika tayar kawai kuka rabu. Ba ki haƙuri ba? Gidan wanda za ki je kin san halin shi ne. Shi yasa wacce haka ya faru da ita, to yanzu sai ta ce in Allah da in ni wannan auren an gama, da izinin Allah na ji wannan faɗan ba zan ƙara ba, to an wuce wannan wajen. Amma wacce take ciki yanzu wai ta ce ta da tsiya, wai ita ne za a yi makaza, waye uwarki ma an mata haka ai, ko ba a yi ba ja? Ha, tun yaushe? Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wacce ta yi aure sai dai ta yi haƙuri. Haka ne kawai, sai dai haƙuri. A bakin wani dattijo na ji ana magana, ya ce ke yarinya yi a hankali, duk wanda ya ce uwar shi na da kirki bai tambayi uban shi ba. Na ce gaskiya ne, wannan maganan gaskiya ne. Ya tashi ya ga uwar shi mutum ne kirki ce, amma da zai ce babu wai dan Allah tun da ka auro mama waya kuke, kuma ya da zai ba shi labari, in bai sa ba zai sai uwar shi sile ba, in dai zai daure ya faɗa. Amma ba kawai da kai ake yi ba. Wal afina anin nasi. Shi yasa kowa ya kau da kai kawai, ai ta haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya ba ku ladan haƙuri. Mala ya ce wala hadiyun fauka hadihi, kuma ko ba wata shiriya sama da shiriyar annabi.
Walau lam yakun fihi illa tubarkuci. Dan Allah, ba nan ne ake yawan rubuto man takarda ba: "Malam, yanzu ni mijina na kaza, mijina na kaza, ba zan je maraba." Sun ce ki ƙara haƙuri, ki ta mai wa'azi. Ba wannan kana cewa su rabu suka rabu ko, to matsala ya faru gare ta. Ba wani dalilin a rabu, ba dai an haɗu ba, to ai ta haƙuri da juna kawai ilal mi'at, har lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sa wa'adin da za a mutu. Ma ki ce wai ai wance ana mata kaza, ki ana ba a maki kaza, ai kaza. Ke ki kalli kanki ba kawai. Inda wance da kike hange a wance ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tara an zama ɗaya ne. Akwai mutumin da yana samun naira miliyan 1 kullum, amma na rantse da Allah bai iya yin cefanen 200 a kullum. Ba zai iya ba, saboda zuciyar nashi akwai tsiya da talauci. Akwai mutumin da naira 700 yake samu a sana'an shi kullum, amma kullum sai ya kashe 600 kuma. Wannan zuciyar shi akwai imani da tausayi. Kun gane wannan da kyau ko? Ta ma sai kira kallon wancan da wani ke ni ba na san mutumin da kayan alatu zai iya siyowa cike gida da shi, amma na rantse da Allah cefanen naira 300 sai a rigima da shi. Duk abin da kike so na gida zai zuba shi, ko nawa ne zai kashe, amma wallahi tallahi ba zai iya cefanen 250 ba. To me amfanin wannan mijin? Amma kin je gidan kin ga kaza, kin ga kaza. Ke ko nan mijin ki yana maki cefanen 1,500, kin rena. Sai kin je irin wannan ya shaƙa ruwayan ki tukuna, sai ki koma kina zuwa kina cewa ai kaza kaza. In iri na kyau zan ce a turidina an tarji'i ila Rifa'a, so kike ki koma gidan Rifa'a da ko? To la, ba za ki koma ba, ki koma ki ci gaba da haƙuri a can. Ba kyau irin waɗannan abubuwan, wallahi al'azim. Duk su Aisha sun yi haƙuri. Yanzu ana nan wata rana ne fa Annabi ya kalli Hafsa. Ku kalli irin dangantakan da ke tsakanin Annabi da Umar fa, amma Annabi ya iya sakin Hafsa ‘yar Umar. Ta kama hanya za a je gida ta faɗi, ta zo gida ta ci gaba da iddanta wajen Annabi. Mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce a dawo da ita, fa inna sawwamatan qawwama. An kalli sallanta da yawan azuminta, an ƙyale ta. Amma ke tsakaninki da Allah, me za a kalla a barki? A ai kawai mu faɗa mu kanmu gaskiya. Dan Allah, me za a kalla a barki don Allah? Dama kyallin fuskan ki ya gani, haka ne? To ga kuma masu kyalli da yawa, yana ma kawar da ke za a fara mai text, za a fara cewa ka je gidan wani ka duba, je gidan wanci. Ana wannan ko ba yi? To me ne me da Allah ke kankame kawai, ba wani abu, kawai ke zaman ki lafiya lau kawai. Amma wannan abin yana damun mutane. Za ka ji an ce kana zuwa kotun ga mata rigiman aure ne. Ni kuma na ƙara na ce rigiman gado, aure gado, aure gado, su dai 'yancin banza ne kawai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu, shi sa ku daina. To shine sai Mala ya ce walau lam yakun fihi illa sururun nabi yawmal mubaha bi ummatihi. Kai ko ba komai a cikin aure, sai dan ai auren ne a haihu, dan Annabi farin ciki a ranar da zai yi alfahari da al'umman shi da yawansu. Ya kamata ki haƙura a gidan miji. Kuma na sha faɗa, family planning da ake yi ai yanzu kowa na yin shi ai, ko kuma kowa ya yi ma sannan daga baya ya bari. Haka yan tsakanin da Allah, dole ka ɗauko a nan wajen ka tambaye ta yaushe kika balaga, za ta shekara 10 da ya wuce. Shekara 10 nan da daga balaganta ta yi aure zuwa yanzu ana sa ran 'ya'ya biyar. Waɗannan 'ya'ya biyar ɗin gaba ɗaya ta yi planning ba ta haife su ba. Yanzu wannan ta sa ma tsakanin Annabi da Turawa wata jefa mu ƙuri'a? Eh, ba Turawa ba. Wance ta kashe aurenta ta zo ta zauna zawarci a gidansu ta shekara 4 ba ta yi aure ba, da tana gidan miji da akwai 'ya'ya biyu, ita ma family planning ta jefa ma Turawa ƙuri'a sama da Manzan Allah.
Matan auren ta ce ta gayu za ta yi ta bayan za ta haihu ba, sai ta gama huta, ta gama kaza. Wai auren ne ake huta, ji wani salon iskanci. Kun gano wannan da kyau? Duk a gama waɗannan abubuwan, Turawa take zaɓa sama da abin da manzan Allah yake so. Yasa wannan abin da yake babu kyau, ko ba komai a cikin aure sai annabi zai ji daɗi da zuriyan da ke kika haifa, da za ki auren da zai fi. Allah ya tsare mana imaninmu. Walau lam yakun fihi illa annahu bisadadi yusaddidu annahu la yanqati wa amaluhu bi mautihi. Mala ya ce ko ba komai cikin aure sai a ce mutum ya yi aure ya haihu, kuma auren ya zama mai sanadiyyar samun ɗan da zai ta mai addu'a, aikin shi kar ya yanke. Ai ya kamata ya auren nan koko. Yanzu kin ji akalla abu uku annabawa sun yi: ana samun natsuwa cikin aure, annabi zai alfahari da yawanmu, sannan kuma aikin mutum ba zai yanke ba in yi tarbiyyar ɗan nashi ya zama na ƙwarai. Walau lam yakun, ko ba komai cikin aure, illa annahu yakhruju min sulbihi, cewa mutum zai fitar daga cikin tsatsan shi man yashhadu billahi bil wahdaniyya, wanda zai tsaye wajen tabbatar da Allah ɗaya ne, wal rasulihi bir risala, kuma ya tabbatar da manzancin manzan Allah. A ce ba abin da kika samu sai wannan, baki nasara ba. Ni wallahi malam, auren nan wahala nake ci, ni kaza, ni kaza. Ba kin haifa wanda yake cewa la ilaha illallah ba? Ai kin yi nasara, ba komai, wancan wahalan ba matsala, in Allah ya yarda aljanna zaki huta. Ba shikenan ba? Kuna wahalar da kanku. Duk waɗannan abubuwan ba a kallon su, jama'a. Ibn al-Qayyim ya ce walau lam yakun fihi, kai a ce cikin aure ba komi illa ghaddu basrihi, sai dai auren na rufe mutum idon shi, wa ihsani farjihi, kuma yana tsare mai al'auran shi, an iltifatihi ila ma harrama Allah ta'ala, bai waiwayan abin da Allah ya haramta, matan shi ta ɗauke mai komi da komi. Ko ba komi cikin aure sai wannan, an ci riba. Kun gano wannan da kyau ko? Amma tsakanin da Allah, Turawa sun yi nasara kan ko ba su yi ba? Kuma waɗannan ƙartun banzan da kuke ganin sun taru suna fina-finai, da za a samu darajar auren ko, billahi lazi da sun je sun yi. Ba wanda zai aure su ne sai lalatacce irinsu. Walau lam yakun fihi, ko da ba komai cikin aure, illa tahsinil mar'a ya iffa Allahu bihi, sai tsare mace da Allah zai maida ta kamamma, wa yuthibuhu ala qada'ihi wa tsarihi, kuma ta taimaka ma mijinta wajen biyan bukatan shi, ta samu lada shi ma ya samu, wa waƙariha, ta tsare sha'awanta ga mijinta, shi ma ya tsare mata nata sha'awan, wa huwa fi zatihi. Kun gano wanda kuma saboda Allah suka yi haka. Wa sahaifi hasanatihi ta tazayadu, za ga kullum mata da miji suka sadu, to littafin aikinsu ne ke karuwa da lada. Ta kare wa mijinta sha'awan shi, to sai a rubuta mata lada. Ta tsare sha'awanta, a rubuta mata lada. Ta tsare ma mijinta ganin shi, a rubuta mata lada. Tana kwantar da hankalin mijinta, a rubuta mata lada. Ta yi murmushi mijinta ya ji daɗi, a rubuta mata. Duk abin da kika yi sai kin ga alheri. Haka kishiyan haka, kin ga tsiya. Me yasa aka ce in mai gida ya nemi matan shi ta ƙi yadda, mala'iku za su kwana suna tsine mata albarka? Ba nan annabi ya ce mutum in ya sadu da matan shi lada yake samu ba? To in ta ƙi kuma zunubi ne. Wani duk waɗannan abubuwan da ake ta faɗi kan auren nan ba sai a yi ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Walau lam yakun fihi, ko ba komai cikin aure, illa ma yuthabu alaihi min nafaqatihi, sai abin da mai gida yake samu na ciyarwa, alamra'atihi, ga matan shi, aw kiswatiha, ko tufatar da ita, wa maskanuha, da sa mata wajen zama, wa raf'ul luqmati ila fiha, da kawo mata loman da za ta ci. To wannan kaɗai ya ishe shi alheri. An gano wannan da kyau ku? Sai ga ta ce, to ni me ta tsina namun yar atamfan da ya ga ta nan shegiya, sai ya maida mashi. Kaji shekaran su 15 fa, ko atamfa ƙwaya ɗaya ta bata. To ko bai taɓa baki atamfa ba, ya taɓa miki cefa ne? Ko bai taɓa miki cefa ne ba, amma dai kuna zaune waje ɗaya. Wannan baki gode ma Allah ba?
Ban ba ku labari, na sha ba da labarin nan ai. Mun je sulhun aure, wai an zauna, shi bai taɓa mata komi ba, ba wani abin arziki da ya taɓa yi. Ka aka dinga lissafo zunubin yaron nan. Na kalli yaron na ga laifi mai yawa. Mun gane wannan da kyau ko? Na rasa gane in wannan ta buɗe baki ta wannan kaza ka. Na rasa yadda za a bi sulhun ya yiwu, don duk kofan sulhu a gidan an toshe shi. Ni kuma an ɗauko ne in je in ban baki don a daidaita, amma iyayen yarinyar sun kulle ko'ina, zunubi zuba yake kamar ruwan sama. In ka kalli ƙasa za ka tara Kabiru, sai ga kuma yana bulbulwa ta nan. Na kalli yarinya na ce, ke tsakaninki da Allah, na ji laifuffukan ne tun da kike da shi bai taba miki abin da kike ji daɗi ba? Ai bai taba yi. Na ce bai taba saduwa da ke ba? Sai wannan ta ja hijabin ta nan. Na watsa iyayen, suka watsa suka ba mu waje, na daidaita, sun ce tashi ku tafi. To an ce bai taɓa yin wani abin arziki ba, shi wani ba abin arziki ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Na daddanna masu magana kawai, na daidaita auren. Har yanzu suna nan zaune, ‘ya'yansu wajen uku ma bayan wancan sulhun. Shine ya gaya mai, ce wallahi malam, duk abin da suka faɗi a kaina gaskiya ne. Bayan da aka yi sulhun ya ce wallahi kuma ba zan ƙara ba. Ci kai da ban je da kai ba da na samu matsala. Kuma kun san abin da ya sa sanda aka samu matsalar, sai mahaifiyan shi ta ce in Allah ya yarda ba za ka taɓa samun macen arziki irin ta ba. Ya ce ai tun daga ranar bai ƙara bacci ba sai ran da ya ga ta dawo. Ya ce ya je da mutane sun fi 30 biko. Ya ce ya ɗauka kawai ni ne na ƙarshe, in ya je bata dawo ba ya saba Kur'ani ya rantse har ya mutu ba zai aure ba, ya yanki. To ni kuma da na je ni ma na karaya saboda irin laifuffukan da na ji zunubin ko ni guda uku ma ba za a iya man in bari ba, amma ba iyaka zunubin kuma sun tabbata yayi, ba ko ɗaya wanda bai yi ba. Kai na ga dai wa sulhu khair, ai sulhun nan shine mafi alheri. Shine ce ke tsakaninki da Allah ba shi kenan ba. Allah kuma ya taimake mu, sai kunya ya kama su, wannan ta shige ɗakin ta, wannan ta shige ɗakin, sai suka ban mu daga ni sai ita sai baban. Sai muka yi sulhu muka ce to kuma ban yadda in ce mata su kai ta ba, tashi ku tafi. Na ce gobe na dawo. To wallahi malam kai man, na ce ba komi, a bar magana, ai sulhu alheri ne. Allah ya sa mu dace. Akwai laifuffuka na maza, ba da na ce kashi 90 da kaza laifin ku ba ne. Ita matan na gaya mata inda ta bi waɗannan laifuffukan suka faru, inda ta bi. Wai mijinta ne, wai wata na mai yanga. Na ce ke ana miji yanga ne? Ai sauri ake mai yanga ko ba zawari. Allah ya sa mu dace. Walau lam yakun fihi illa taksirul islam, ko ba komai cikin aure sai a ce a sanadiyan auren ne al'umman musulunci za su yawa, wa ahalihi wa ghaizu a'da'il islam, da kunyata makiya musulunci. Kun san arna yanzu suka wuce suka gama nan ransu ɓaci yake. To ko ba komai za mu tare da yawa saboda mu riƙa ba makiyan mahaushi. Walau lam yakun fihi illa ma yatarattabu alaihi min al ibadat, ko ba komai cikin aure sai abin da yake mai yawan gaske cikin ibadu, allati la tahsil lil mutakhalli lin nawafil, wanda kawai nafila yake bai da aure da wanda ya aure za ku gane da bambanci, ba matsayinsu iri ɗaya ba. Da yanzu wanda ya aure daidai yake da wanda kawai sallar nafila yake yi, yana tufatarwa wancan, yana haƙuri, yana ciyarwa, yana kaza, bai komi, nafilan kawai yayi. Shi yasa mai aure ya fi mai ibada. Shi yasa wane ci ai ni Ustaz ne, kullum bin Allah nake, gaskiya ne, Allah ya ƙara ma bin Allah. Amma wanda ya aure ya fi ka daraja har wajen Allah. Walau lam yakun fi illa ta'dilu quwwatihi ash-shahwaniyya, ko ba komai cikin aure sai mutum ya samu daman daidaita ƙarfin sha'awan shi, as-sarifa lahu an ta'alluqi qalbuhu bima huwa anfa'u lahu fi dinihi wa dunya, wanda zai taimaka mashi wajen zuciyar shi ta ratayu zuwa ga abin da zai amfana da shi na duniyan shi da lahiran shi. Fa inna ta'alluqal qalbi bi shahawa, saboda a bar zuciya kullum tana ɗamfare da sha'awa, Aw mujahadatihi alaiha, ko mutum ya ta kokuwa da zuciyan wajen danne sha'awa. Mun gano wannan da kyau ko? Tasudduhu an ta'alluqihi bima huwa anfa'u lahu. Wani lokaci sha'awan sai tafi ƙarfin shi, hatta hana shi ma abin da zai amfanar da shi. Fa innal himma matan sarafat ila shay'in in sarafat an ghairihi. Dan duk lokacin da abun da ya kamata a bar shi bi nan, aka hana shi, aka kada shi nan ko, to billahi da zai ya dawo wannan wajen. Sha'awa ko kamar ruwa ne, in ruwa ya saba bin nan wajen ko aka hana shi ko, ran da ya taso ko sai ya banke duk abin da ke wajen nan. Shi yasa a zo zamantakewan aure, yarinya ta yaji ta dawo gida, ku ce wallahi in an yi duniya don manzan Allah, ƙarya kike. Allah bai duniya don manzan Allah, Allah ya duniya don abota mashi ne. Wallahi tallahi ba ta koma, ƙarya kike, sai ta koma. Mun gano wannan da kyau ku? Akan me? Nawa muka gani an yi auren, iyaye sun ja yarinyan ta ja, ana son da koma, sun ci an wulaƙanta zuba za su koma ba, ya riƙa kiranta a waya suna zina a waje. Ana yi ko ba a yi? Ni fa na san irin wannan hayaniyar da aka yi nan Kaduna fa. Aure ne ya nema, aka bashi, aka samu matsala, ya sake ta, ta koma gida, ya je biko, uban ya ce ai da na baka daɗe ta, wala ta dawo kenan. Ce to na da matana. Ya ce ba sai ta dawo ba. Ya ce na daɗe ta, aka ce ana shikenan kenan kawai. Uban na tafiya sallan ashan, dama da azumi yake abun nan, shi kuma sai ya wuce gidan. Ran nan uban ya zo ya kama su, ya ɗaga hannu zai make shi, ya tara hannun ya ce kul matana ne, kar ka wannan gangancin. Ya ce gobe ma zan dawo. Ya gaba ya ce shege ya kwashi kayan kifi. A to ba shi kenan ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗauke sarki ya tsare mana imanin. Ai ba a haka, ba a haka, wannan abun ba abu ne mai kyau ba. Ya ce wallahi tallahi malam, a gidan wani lokaci nake kwana bai sani ba. Ce wallahi bai sani ba. Ce wallahi a gidan nake kwana. Ce Allah shi kyauta. Ya ce in na zo da sallan isha'i na wani lokaci kawai sai in wuce ɗakin ta, duk iyayen sun tafi ashan, ni kuma a nan nake ashan ɗina. Ya ce sanda za a fito sallah asuba, ya ce da abincin shi nake sahur, sai na sahur tsaf ya fita sallah, sai in biyo bayan shi, sai in tafiya na gidan, zo in yi wanka in tafi aiki. Ce kan me yanzu? To me amfanin wannan? Shi ne ce mashi kaga wallahi da ni ne kai gidan da nike zaune na haya ma sai in sake shi. Wallahi zai sake shi. Yau ga ɗaki na banza na samu. To in uban ya matsa ce to a nan gidanmu ne, na da gida ne. Allah maɗauki sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'a, sakamakon ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.